Many things has come to pass. Sitting all alone and I can't stop crying. After all you have done to me.
Yanzu Surayya za ta iya cewa Surayyatu ta ƙi supporting ɗinta. Surayyan gargajiya ta ce duk biyun sun ƙi supporting ɗinta. A'a, kaza nake yi, an ƙi yin kaza. Kullum mun kasa yadda da junanmu, kullum mun kasa son junanmu, mun kuma kasa ƙaunar junanmu, mu taimaki juna koda da addu'a ne. Saboda haka yau ba mu ci alfarmar kowa ba, ba mu ci albarkar kowa ba, mun ci alfarma da albarkar iyayen Fatima da suka yi mata tarbiyya, suka kula da ita, suka kuma nuna mata abin da ya kamata har ya zuwa wannan lokaci. Da mahaifiyar Fatima da tawagarta da dukkan iyayen da muke da su a wannan guri, suka bar duka abin da suke yi suka zo mana don su sa mana albarka. Muna ƙara yi muku addu'a, Allah ya biya ku da mafificin alkhairin duniya da lahira. An riga an buɗe taron nan da addu'a, wannan ma sai mun ce ku yi mana afuwa. Officially 4 ya kamata mu fara. Mutane da yawa sun je sallah, wasu ba su ji ba, amma mun yi wa ɗaya daga cikin manyan baƙinmu uzuri na cewar ta zo daga wani gari kuma za ta koma. Muna yi mata addu'a, Ubangiji Allah ya tsare mata hanya, Allah ya mayar da ita gida lafiya. She is Fatima Fuad Hashim. She is a blogger. She is a writer, social entrepreneur, philanthropist, advocate for women and girl child education. She deserves a very big round of applause for this. Has earned her global recognition. Don Allah wata ta zo ta karɓi karatun nan, ni in tsaya, duk abin da aka karanta ya zama nawa. Please give her a very big round of applause. We want to see you at the middle. I want the last person to see you vividly. Amfanin yin hakan, amfanin a faɗi wace ce ɗin, lokaci zai zo kafin mu tashi da za ta gaya muku how she started. Saboda haka motivation ne. Ina jin da yawa wasu ana cewa Open Diaries, Open Diaries, hala wasu sun zata dattijuwa ce kamar ni a nan tubarkalla. Shekaru 10 ƙwarara na bata a duniya. Amma tana da ci gaba, tana da success da yawa da kowa yake alfahari da ita. Following her passion, Fatima founded Open Diaries, an online initiative and a problem-solving platform where people openly and anonymously share their deepest secrets, true life stories, and receive suggestions, counsel, support from public and get pieces of advice from the members of the community, some of who are qualified professionals. Wannan sai ya tuna min da shekarun baya lokacin da aka fara. Tun Hide My ID ɗin nan bai kai inda Hide My ID yake ba. Ta fara. Wani labarin idan muka ji a lokacin sai mu yi ta tunani. Muna zancen anya zai yiwu, anya zai yiwu. Kuma a wannan lokacin duka waɗanda suke ba da gudunmawa da yawa daga ciki manyan mutane ne, iyayenmu, kakanninmu, yayyenmu, har dukanmu ba mu san wace ce ba. Da gaske duk mun zata wata babba ce a cikin al'umma. Ashe alhamdulillah, ya ƙaramar yarinya ce tsalulum kamar da yawa a cikin gurin nan. Embedded as part of Open Diaries is an NGO committed to improving the quality of life for disadvantaged Nigerians, supporting the poor and needy from the nooks and crannies of this country without considering any affiliation and tribe. Kafin mu tashi, da yawa daga cikinku za su ɗan gama wani, za su yi testifying akan wannan paragraph ɗin. Na san ba za a rasa wasu mutane da suka ci moriyar taimako daga wannan page ɗin nata ba. Kar ma mu kai ga foundation ɗin, tun yana page, kuma duk abin da ake yi maka tana yi ne ba tare da ta san ko waye ba, ba kuma tare da tana neman wani abu da za a bata ba. Fatima Fuad Hashim is a graduate of accountancy from Bayero University, Kano. She's pursuing her MSc in accounting. She's currently a student of the Institute of Chartered Accountant of Nigeria, ICAN, with an advanced diploma in information technology.
In a nutshell, this is Fatima, haihuwar Kano, tashin Kano, Bakanuwa ce ba Bakanuwa ba ce, in ta fara magana kwa ji. Ni dai na san Balarabiya ce. I'm handing over the mic. You can. Ba ku yi mata ɗan round of applause. DJ, sanda za ta gama, celebration is going to be her song.
Assalamu alaikum. Kai mun afuwa, I have a cold, ina mura. To, sunana Fatima Fuad Hashim. Alhamdulillah da Allah ya kawo mu wannan rana. It's been 3 years muna da cewa za mu yi meet and greet, sai yau Allah ya yi. Muna wa Allah godiya, kuma ina yi wa kowa da kowa barka da zuwa. Manyan baƙi, starting from speakers ɗinmu da suka zo all the way from other states, waɗanda da yawansu ba 'yan nan bane ba, kuma suka samu dama, ina musu barka da zuwa. Sannan all the VIPs here, thank you so much for coming. Iyaye, 'yan kasuwa, wonderful business owners, da dukkan wanda ya samu damar zuwa taron nan. Ina muku barka da zuwa. Barka da zuwa Open Diaries First Meet and Greet. Dalilin kowa ya sani shine don mu haɗa kanmu, mu taimaki juna, mu faɗakar da juna ta hanyoyin ci gabanmu ta fannin harkar lafiya, kasuwanci, ba da shawarwari akan zamantakewa aure. Sannan kuma most importantly, ina so mu san mahimmancin dogaro da kai wajen inganta sana'o'inmu mata. To, da wannan zan ce za mu fara taro. Thank you once again for joining us today. Do have a wonderful evening. Thank you.
Made me so speechless. Why did I fall, fall again? I've been asking myself. I'm coming back to you, and it will never be the same. Let my soul shine bright, just like moon in the sky. I'm coming back to you, and it will never be the same. Turn back to me, turn back to me, turn back to me, baby, don't go.
Daga ran da kika fara kasuwanci, kamar kin haifi ɗa ne, especially if you register it. Ɗa in ba kya bashi abinci, ba zai girma ba, ba zai rayu ba. So treat your business as you treat your children. Ku ba su abinci su girma, ba ku ba su abinci ba su mutu. In ba su mutu ba ma dai za su samu deficiency. This is business for you. It has a life of its own. So keep on nurturing it. We are all doing great, we are all doing amazing. Wallahi tallahi, dukkan mu nan muna ƙoƙari. Kai, ku tafa ma entrepreneurs. Wallahi ku ƙara tafa musu. It is not easy to run a home, to run a business, ga miji, ga 'ya'ya, sannan ga malama hide my ID, sannan kuma ki haɗa da direban tasha, delivery na bai zo ba, hajiya kin turo min wrong order. Wallahi wani lokacin wrong order nan dole ta fito ba daidai ba, saboda ga baki ɗaya gida an haɗa miki zafi, da wanne zaki ji? Ku ƙara tafa ma entrepreneurs. Assalamu alaikum.
Turn back the time. Our life was so amazing. We started as a friends. True love has taken over. I call myself a cheat.
Founder ɗin Open Diaries ta gaya muku akwai mutane da yawa, mutum sun kusa 1000, sun wuce ɗari kaza da suka kakkawo gudunmawar abubuwa da yawa da yawa. Duka godiyarmu ba za ta iya karewa a gurinku ba, da dukan wani mahaluki da ya yi supporting program ɗin nan. So at this moment, please, may I please invite our guest speakers to the high table. Let me start with inviting our first speaker in person of Maryam Hassan Baba, popularly known as the Northern Therapist. Kun taɓa jin labarin Northern Therapist? Wannan tafin ya yi mata kaɗan tun ban gaya muku wani labari a kanta ba.
Sanda za mu fara kira ita ce first speaker ɗinmu, amma kafin mu zo kan mu gaya muku wace ce. Jama'a, ku tafa hannayenku, ku ƙara tafa hannayenku. Kun san wace ce ɗayar da za mu gayyato? Da farko, yau tun daga Gombe ta taso ta taho Kano don ta ba da support ɗinta 100%. Ga ta 'yar gayu, ga ta mai ilimin boko, ga ta mai ilimin addini, ga ƙwaƙwalwar nan cike da kwamfuta. Ba wata bace sai Zainab Umar Baffa. MAB Academy ake baku labari. Ɗaliban MAB Academy, yau ga MAB Academy. In kuka ji ana wani tribe ko? ABC Tribe. Ga zuciyar ABC Tribe da ruhin ABC Tribe. Sannan akwai Dr. Aisha Jafar, wacce handle ɗinta a Instagram shine The Health Blog. Medical doctor ce, ita ma tana wannan guri, za ta sanya mana albarka domin za mu ƙaru da iliminta. Please, a round of applause for
Da jiki da zuciya ke na mallaka. Rayuwa da ni da ke da jarrabawa. Irin sanda muka yi da ke zan ambatowa. Yaddar da na yau ta sana sha wuya.
Saura kaɗan ce ya kuwa jama'a, na zata a filin taron biki nake. Tun daga na ƙarshe har na ragowar bakin ƙofar nan. Please, idan kuna tare da mu, let's do like this. Yau a bagas za a biya muku karatun nan. Don Allah, ba don ni ba. Karki asarar lokacinki. Karki asarar kin bar duk wani abu da kike yi. Kin baro gida, masu iyali kun baro iyali, kun zo wannan guri, sannan ki tafi baki amfana da haɗuwan nan ba. Duk abin da zai faru, in ji ni, ki saki zuciyarki. Wataƙila wani abin zai miki kamar ba za a yi accommodating ɗina ba, ba zai tafi ba, ba zai, ba zai, ba zai ba. Ƙarya ne, babu wani abu impossible. Komai is possible. Just look at yourself wherever you're seated. Picture yourself as one of the best successful stories in Nigeria. Say hi if you agree. Allahu akbar, da saura wataƙila sai la'asar ta yi tukunna. Au, Allah. To, ba komai, da an ɗan fara cin ɗa'ami, ga sunan iri-iri. Har da wata kuka da aka ce an kawo min, wallahi har na fara tunanin tuƙa semo. Our first speaker is Maryam Hassan Baba, known as the Northern Therapist. She's going to talk about maintaining your mental health in the marriage institution. Kar ki ce sai kina da aure zaki saurari wannan. Mental health is very, very important. Baƙar laya maganin baƙar rana. Hausa ce wannan. Wata rana kana jin wani abu, idan za ka iya tuna yarinta, sai ka girma ko sai lokacin abu ya zo, sai ka ce a rayuwa na taɓa sanin wannan abu. Ita she is a specialist. Waɗanda za su yi aure da dama ko in a relationship suna zuwa su same ta. Ko baki je ke da iyalinki ba, idan kina da wata damuwa za ki iya zuwa ki consultation da ita. Na tabbatar miki, na amintar miki, yadda kika san kin tafi gurin wani hamshakin ƙurarren consultant a asibiti. Kuma abu guda ɗaya zan faɗa, daga shi ba zan ƙara ba. Mace ce mai amana. Mace ce mai amana. Da yawan mu muna ƙin opening up ba don komai ba, sai don kina tsoron ki buɗe baki ki magana, ki ji ta a wani guri, ko ki tafi ana nuna ki. Relationship counselor, certified, qualified. Dan ma taron nan ba maza.
Sa muku waƙar soyayya ya sa ku manta da karatun da za ta biya mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, Open Diaries family and fans. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Jama'a, ina mana barka da zuwa wannan taro na meet and greet ɗin Open Diaries. So yau zan yi magana ne akan maintaining mental health a cikin rayuwar aure. In na tambaye mu yanzu menene mental health, na san abu ne da ko da yaushe muna ji, mu ma muna amfani da wannan expression ɗin. Mu ce mental health ina, ko ka ji wani ya ce mental health ina. Amma muna using ɗin wayannan words ɗin ba tare da mun san menene ba. To yau ilimin farko da za mu koya shine, shin menene ma mental health ɗin nan? So according to World Health Organization, wa'anda idan suka bada definition ɗin abu, idan suka gaya mana ya abu yake, tabbas ne babu kuskure a ciki. Sun ce mana mental health shine state of mental well-being. Kenan tunaninka, nutsuwarka yana cikin ƙwararren lafiya, right?
Irin sanda muka yi da ke zan ambatowa, yaddar da na yau ta sana sha.
Cikin girmamawa da karamci, muna da babban bakunci na Malama Baraka Abdullahi, mataimakiyar shugabar hukumar Hisba ɓangaren mata. Tana wannan guri, za kuma mu amfani da ita, za mu ci albarkacin samunta. Muna yi miki lale marhaban, ranki ya daɗe. Ga gadon aba'i nan da aka ware guri na musamman. Ni ma da zan samu wata ta karɓa ɗanewa za in zauna in ta muzurai ina kallon ku ɗaya bayan ɗaya.
If I could turn back the time, our life was so amazing. We started as a friends. True love has taken over. I call myself achiever. I never
Idan namiji yana faɗa, shiru zaki ki saurare shi. Idan ya gama sai ki ce, "Kai haƙuri don Allah." Shi ne kika bada haƙuri. Amma in kika ce bada haƙuri, kai haƙuri, gatse kika yi. To irin waɗannan ƙananan ƙananan abubuwan su yake rusa gidan aure. Wata mace idan mijinta ya dawo, awa 10 yana waje. Idan ya dawo cikin gida, awa 2 ko 3 za su yi tare, su je su kwanta, haka ne? Amma a wannan lokacin shi yana kan waya, ita tana kan waya. To wani lokaci kika ba mijinki? Ya za a yi gidan aurenki ya daɗi? Gidan aurenki ba zai daɗi ba. Tun da Allah ya kawo mu zamani, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wanka da Nana Aisha, ke kuma ki ƙara da tsarki mana. Akwai wata mata bazawara, 'ya'yanta bakwai, mijinta ya mutu, tana neman mataimaki, sai ta yi aure. Kafin ta yi aure an yi counseling ɗinta. A cikin soyayyarta, ita ba abin da mijinta yake ƙauna illa in yana ban ɗaki ta zo ta yi mai tsarki. Haka ne, kowa da yadda yake son soyayyar shi, kamar yadda malama ta faɗa, kowa da yadda yake son soyayyar shi. Mijin nan ya kai ya kawo, ko gidan matarsa yake, in ya ji ba haya sai ya rugo da gudu gida. Idan ya gama ba haya sai ya ce, "Ta kana na gama, ta kana na gama." Haka take lallashin abinta. Da haka farin ciki ya sauka a cikin gidanta, ya riƙe mata marayun nan, ban san ya riƙe ba. Wani namijin kuma duk soyayya da zaki nuna masa ba zai kula ba, sai ki ajiye a zuciyarki cewa bauta kike yi. Akwai mijin da zaki zauna kina lallashin sa. Ke akwai lokacin da miji zai shigo ma, in ya shigo sai ki rushe mai da kuka, duk soyayya ne. Kina kallon shi sai ki fashe da kuka. Lafiya? Me ya same ki? Me yake faruwa? Lafiya? Sai ki juya ki ce, "Ɗazu ne ƙawata ta zo ta gaya min ƙalubalen da take sha a gidan miji. Wallahi da na kalle ka, jin daɗi da nake yi da kai, sai kukan daɗi ya ƙwace min, wallahi tallahi." Sai kiga kin fasa maka kai, ina wannan da kike kuka, to ai ba komai, ai zaman aure ne, kin ji daɗin ki. Kashi yayi ƙato. Soyayya iri iri ne. Yaya aka yi mu mata muke da kisan kore kishiya?
Amma ba mu da kissar da za mu ƙwace miji. Wani lokacin ma idan kika tashi, mijinki in ya tashi, abincinki in kika kawo, ajiyewa zaki da ruwan sha da ko. Mu a da ko miji baya nan, in zaki ajiye abinci sai kin durƙusa. Abincin kika durƙusa wa ko ɗakin ne baki sani ba, ke dai biyayya kike yi, ko soyayya ne baki sani ba. Amma a wannan zamanin, abincin lokacin idan kika tashi kawowa, ɗaya zaki kawo ki ajiye. Tafiyan nan da zaki ki ɗauko ɗaya, sako kike bashi. Shi ma ki je ki ɗauko ɗai ɗai da ɗai ɗai, duk soyayya ne. Wani lokacin ma wayar sai ki ɓoye remote ɗin shi da yake kunna TV da shi. Nemo remote ɗin nan shi ma za ki bashi saƙo ne. A lokacin nan in abincin da kika yi masa kwalliyarsa kika yi, kun san kowane abinci da kwalliyarsa ko? In kika yi sakwara, shigar Ibo za ki yi. In kika yi tuwo miya kuka, atamfa ne. In kika yi ɗan wake da kuskus, dama riga da siket ne. Shigar Turawa riga da wando. Ku yi ƙoƙari ku nemo riga masu ma'ana. Na taɓa samun irin wannan rigar. Gaban shi an rubuta "Kiss me", bayan shi an rubuta "Love". Irin waɗannan rigunan, ki inganta soyayyarki. At least kina sana'a, kina soyayya, gidanki daɗi yake yi. Gidanki daɗi yake yi. Bari in gaya muku, wata yarinya ta zo, ƙarshen magana, an ce lokaci yayi kuma ban fara ba. Wata yarinya ta zo ta ce da ni ita mijinta ko da yaushe akan waya yake, ta rasa yadda za ta yi da shi. Dan Allah a bata shawara ya za ta yi da wannan mijin. Sai na ce to idan ya dawo ki sa wayarki a silent ki ajiye. Duk wani kira da za a miki kar ki ɗauka a wannan rana. Ki ƙyale shi ya ta wayarsa. Babu namijin da zaki ce mishi ajiye waya ya saurare ki wallahi. Idan gari ya waye sai ki ɗau wayan ki flashing, sai a kira ki. Sai ki ce, "Hello mama, wallahi na ga kiran ki mama, dan Allah ki yi haƙuri. A lokacin mai gidan ne ya dawo. Ai kin san idan ya dawo yanzu ba na ɗaukan waya wallahi mama. Lokacinsa ne, awa 10 fa baya gida. Yau mama ban ɗauki wayar ki ba, ballantana na ƙawarki. Dan Allah ku daina ɗauka waya da ku daina kira na a wannan lokacin. Ƙawarki ne ki kira ta, ki ringa wayar bogi a gabansa." Wallahi wannan mijin kwana 2 ko waya zai kira sai ya ringa sata kallonsa. Ce uwarta ma bata ɗauki wayar ta ba ballantana ni. Dabaru na nan iri-iri, amma an ce minti 15, wallahi ban fara ba. Amma muna roƙon Malama Fatima, wata ran ta haɗa wannan taron da safe, kamata ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 2, mu baje kolin mu, mu yi gargajiyar mu, mu taɓo maza, mu taɓo mata, mu san yadda za a yi soyayya saboda Allah. Allah Ubangiji ya saka mata da alkhairi. Ubangiji Allah ya inganta zaman mu duka da zaman lafiya. Allah ya ba kowa zaman lafiya da 'ya'yansa. Allah ya taimake mu. Wassalama.
Waɗanda ba su da auren da suke gurin nan, Allah ka aurar da su don soyayyar da kake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun ga dai yanzu malama na maganan nan, sai ka ji auren nan kamar ya fi gyaɗa tubus-tubus laushi. Ba zan ce komai ba saboda malama ce ta yi magana, ba zan ja komai ba. Amma abubuwan da ta faɗa, bari na ɗan baku mu ɗan yi weighing. Mu 1,000 da wani abu ne a nan gurin. Wataƙila mutum 600 za su ce abin da malama ta faɗa ba zai yiwu ba. Idan 600 nan sun faɗa haka, da Allah 400n nan su ce tabbas sun yadda zai yiwu. Ku yi, waɗanda za ku yi, ku gwada ku yi. Daga experiment ake samun dacewa. Saboda haka babu wani abu da ba zai yiwu ba. Kun ga dai yanzu ga malama nan. Wataƙila ko bindiga za a saka wa baiwar Allah nan, bata san Instagram ba, bata da shi. Sai dai ta ji labari a gurin 'ya'yanta. Amma idan muka kalle ta a hanya ko yanzu da muke tare, za mu iya dukan ƙirji mu ce bata kai ta zama influencer ɗin da za ta gaya mana abu mu ji ba. Tsakani da Allah haka ne ko ba haka ba ne? Tsakani da Allah haka ne ko ba haka ba ne? Amma da ta fara magana, duk abin da ta faɗa, Idan a abu 10 da ta faɗa ba su yiwu ba, ni na yi imani da Allah da raina, guda biyar za su yi, za su zame maka kuma alheri. A hankali a hankali, amma banda tsarkin ba haya. Allah wallahi malama, banda tsarkin ba haya. Yawwa. Ya ma sunan mai ba haya na Kano ko? Kai, yan uwan na Kano, ku daga hannu ku, yan uwan na Kano. Ku daga mu gani, ni ne na ana gefe. Allah ya ci gaba da sauƙaƙa mana abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ya fi mana ƙarfinsa. Haka nake so a dinga faɗa, auren nan na da daɗi. Kafin mu ƙarasa gurin manya-manyan masu magana mu, akwai mai magana guda ɗaya da za mu ba ta dama ta minti 3, za ta ci kasa daga inda aka fara. Wato ba wata bace sai Fatima Ahmad Wase, Incense Palace. 3 minutes for Incense Palace. Yau kowa zai yi magana bata isa ba. For malama ya kamata a dinga ɗauko ta gidajen bukukuwa. Ko ba ku ɗauko ta taron da za a je event center ba, wannan zaman wunin da ake yi ana lugudan labba a gida, ya kamata a dinga ɗauko su. Idan 10 ba su amfana ba, guda biyar za su amfana. Sorry, Bahijja Ahmad Wase, kina da gaskiya, ko kaza ban yanka miki ban canja miki suna.
Salamu alaikum. Yawwa, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Bahijja Ahmad Wasai, wacce aka fi sani da Incense Palace. So a wannan wuri zan ɗan yi magana ne akan the power of social media, wato kafafen yada zumunta ko? To zan yi magana ne akan su. So su power social media kafafe ne masu ƙarfi wanda idan muka ɗauke su da muhimmanci za su taimake mu. So abin da nake so na ce a nan, yanzu misali shi wannan social media da kuka gani, Fatima da ta tara mu a wannan guri, ta tara mu a wannan taro, idan kuka yi la'akari, yawanci mutane na nan, a ina muka san Fatima? Gaskiya ne, a social media. Wannan ya isa ya gaya muku cewa social media kafafe ne masu ƙarfi, masu wannan. So akwai wata tambaya da nake yawan samu, mata ire-ire na, mata yawanci da muke gida muke so mu fara sana'a, sai in ji mutane da dama suna ce mini, "Ai ina so fara sana'a, ba ni da jari." Ni na ga wacce take riƙe wayar 600,000 amma tana magana ba ta da jari. To ga jari nan a hannunta, wani jarin take nema kuma, ko ba gaskiya ba? Yawwa, sai mu ji mutane suna cewa ba ni da jari, ba ni da jari. To shi social media da muke gani guri ne mai kafa ce mai ƙarfi wacce idan muka yi amfani da ita ta hanyar da ya kamata, za mu inganta sana'armu. Kamar ke wace kina gida kina so ki fara sana'a amma baki kai ta social media ba. Social media guri ne mai ƙarfi wanda idan muka kai shi muka tallata kayanmu, insha Allahu with time muna yi da consistency da komai za a dace. Sai abu na biyu kuma wanda zan ɗan yi magana da shi, magana a kansa takaitacce, shine mata muna yawan tunani cewa a rayuwar yanzu wai idan za mu fara sana'a muna buƙatar wani huge capital, ko ko a'a sai mun fara da wani babban shago, ko ko a'a sai mun fara da wani jari mai ƙarfi shine za mu yi sana'a. Wannan duk ba haka ba ne ba. Da ɗan abin da kike da shi, guntun gatarinki ya fi sari ka bani. Ka fara da abin da kake da shi, wannan shine. So duk abin da kike da shi at hand, kina mace, kina gida, kina buƙatar ki business, ya fi miki ki zauna ki ta cewa ina jiran jari, ina jiran jari, ina yin waye, ina yin wance. To dan abin da kike da shi sai ki fara. Sai abu na ƙarshe kuma da zan yi magana a kai shine akan yawanci challenge na business da ake wannan shine consistency, haƙuri akan sana'a. Saboda yawanci wai wani abu da muka yadda da shi a rayuwa shine wai idan ka fara sana'a yau, a yau yau ɗin nan kake so ka zama successful. To ta yaya? Duk wanda ka gan shi aka ce behind every successful person there is a story, wanda idan ka ji wannan labarin ba lalle ka yadda ba ka aminta. So shi sana'a, business, yana buƙatar consistency. Idan muka fara da kaɗan kaɗan da kaɗan kaɗan, ba mu san me Ubangiji Allah zai yi mana a wannan abun ba. So wannan dai shine ɗan takaitaccen bayani da zan yi a kai.
Don mu mata, gaskiya ina ganin jajircewar mu. Yawanci za ka ga mace tana gida, kuma idan muka sa abu a ranmu, idan muka yanzu wannan wanda aka yi magana akan ta kwanaki, wacce ta ci wannan gasa ta abinci, idan muka ɗan yi la'akari da ita, yawanci ita ma ai mace ce yar uwa kamar mu. To wani abu da na yarda da shi shine mata muna da haƙuri, muna da juriya. Kai, duk macen da ke gida da take so ta fara sana'a bata samu ta fara ba, ko tana tunani, ina so in yi challenge ɗinta yau, in ta koma gida ta ce a yau yau ko a gobe gobe zan kafa tawa sana'ar, insha Allah. Kuma muna mata fatan alkhairi. Kuma kar mu manta da wannan power of social media din. Ina son mindset ɗin kowa da kowa ya canza, mu kalli social media ta positive way, saboda akwai wani abu da na tuna a rayuwa shekara 7, shekara 6, shekara kamar 7 baya, 2013 14, ni fa na zaci social media guri ne da za a je a ga atamfa da ɗinki da ɗinkuna da kayan sawa da bukukuwa, wanda biki ne yake trending. A gaskiya a da wannan fahimtar ne wa social media. Magana ta Allah, magana da na social fahimtar da na wata, sai na zo na canja mindset ɗina, na ga cewa to ai shi social media abu ne wanda idan ka ɗauke shi da muhimmanci, idan ka gane amfaninsa, za ka ci wannan da shi. So ni gashi na canza mindset ɗina, na fara tawa sana'ar, kuma na je nake tallata ta a social media. So ina so in yi challenging kowace mace ta canza mindset ɗinta. Social media is a very powerful medium. Ba guri ne da zaki je ki ga kawai wanda biki ne yake trending ba, wanda sabuwar atamfa ce, wanda takalmi ne, to ba shi ne ba. So in dai ka canza mindset ɗinka a kan social media, eh, in ka ga wannan ɗin ma ya zama in kana da wani ɗan business ɗinka, ka je nan ka tallata shi. Wannan shine ɗan abin da zan yi magana a kansa. To Allah ya sa mu dace.
Akwai ofis na Open Diaries da aka buɗe, katafaren ofis babba wanda yake Jambulo, wanda zai zama kamar kamfani ne na product ɗinta na sabaya, inda za a rinka manufacturing sabaya. Sannan kuma duk wani mai son ganin Open Diaries ko kuma wanda yake so ya bada shawara da dai duk wani abin da ya shafi Open Diaries da Open Diaries Foundation, za a iya zuwa wannan office ɗin. Sannan empowerment da za a yi, insha Allahu a can za a yi shi. Bayan wannan taro akwai forms da za a buga. Kowa da take da bukatan wannan sana'a din za ta je wajen ta karɓi form din. Akwai ranaku da za a sa na screening, a zo a yi screening. Insha Allah wa'anda Allah ya ba su sa'a, za a musu wannan training din. So na isar da sakona, ina fata kuma kun yi farin ciki da wannan albishir da na yi muku, kuma ina jiran gorona. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Kyaututtuka na musamman da za a bayar a wannan guri, amma sai sanda speakers ɗinmu suka gama magana, kamar mutum 50 ko 60 za su karɓi manya-manyan kyaututtuka. Don ni kan tsula ƙarya ne ma, ɗan musulmi da rangwame aka san shi. A in ce 45, cikon na 50 ɗin suna tafi. Ban taɓa yadda da in saki gida don in kama waje ba. Duk ƙarya ce, branding ne. Muna nan tafi ma ba za ta ba ku. Saboda haka duk abin da za ki zar'inki, ki yi da gaske. Kar ku gaji da zama. Taron ƙarawa juna sani muke ciki, taron mu amfana da juna, mu ci albarkar juna, taron kuna ta samun ideas a balash. Babban abin da za ka tafi da shi gida yau, ɗaya aka ce shi wannan auren a bi shi da zaki yadda kike haƙilo a business ki. Ɗayan kuma aka ce idan habibi da'iman ya tafi salga, yawwa, duk a cikin fasalin soyayya ne da ƙauna. Ogama, kai ku tafa wa Ogama Academy.
Barkanmu da warhaka. Kamar yadda ya ina ta gabatar da ni, suna na Zainab Umar Baffa. Ni social media coach ce kuma knowledge business coach. To da farko dai ina mai gode wa Allah da ya bani ikon halartar wannan ƙasaitaccen taro wadda 'yar uwarmu Fatima ta tara mu. Kuma ba wai na santa bane tun asali. Mun haɗu ne a social media. Asali ma wannan shine karo na biyu da muka taɓa haɗuwa da ita face to face. To alhamdulillah. Zan yi magana ne akan side hustle. Amma kafin nan, gaskiya wani abu ya bani mamaki wanda gaskiya zan daɗe ina tuna wannan rana. Shine ni fa tun da nake
Duk da ma dai gaskiya ba wai na cika zuwa networking events bane, magana ta gaskiya. Amma dai tun da nake ban taɓa ganin taron da aka tara mata adadi irin wannan ba, wanda ba biki ba. Kuma zan iya cewa 80% of dukkanmu wanda muke gurin nan, at least muna da sana'ar yi. Haka ne ko ba haka bane? Kun yadda haka ne ko ba haka bane? Wace ce a nan ba ta da sana'a? To alhamdulillah, duk da muna da sana'o'inmu, kamar yadda na ce zan yi magana akan side hustle, musamman ga mu, musamman ga waɗanda suke da aure. Kun san a yanayin al'adarmu da kuma yadda dai muke tsarin rayuwarmu mu 'yan arewa haka musamman, da yawa ba a san mata da sana'a ba ko fita aiki ko da sauransu, shekaru baya da dama da suka wuce. To amma alhamdulillah yanzu ga mu nan. Yanzu a cikin ɗakin nan akwai mata hamshaƙai manya-manya na gani na faɗa wanda suka zarra akan harkar kasuwancinsu, wanda sun fi wasu mazan ma. Maza ku yi haƙuri, ba wai ina zama bias bane, amma magana ta ta gaskiya. So wasu kuma mata da dama challenge ɗin da muke facing shine ba wai ba ma son mu yi sana'a bane, a'a, muna da wannan passion ɗin, muna so mu yi, amma kuma musamman ga wanda suke da aure, za ku ji wasu na cewa a'a, mijina ya hana ni yin sana'a, mijina ba zai bar ni in fita aiki ba, mijina ba zai bar ni in yi kaza ba. Yes, mun yi respecting wannan opinion din nasu, ba za mu ce komai saboda kowa yana da nashi tsarin rayuwar kuma kowa da abin da ya yarda da shi. To amma abin da nake so na faɗa mana a yau, abin da nake so kowa ta tafi da shi gida yau shine, duk da yana da wannan ra'ayi na shi baya so ki sana'a, baya so ki siya da siyarwa ko ki je kasuwa ko kina cinikayya da wasu da wane ne, zan iya cewa akwai wani option ɗin da wanda idan kika riƙe shi ya ma fi wannan option ɗin, zai ma fi miki alkhairi insha Allah. Option ɗin da nake so na yi magana a kai kenan. Bayan wannan normal online business ɗin da muke yi na siyar da jaka, takalmi, turaren wuta da sauransu ba, wanda su ma akwai albarka zahiri sosai da sosai. To amma waɗanda suke da wannan rashin samun dama wanda mazajensu ba za su bar su yi ba, akwai abin da muke kira digital products. Akwai abin da ake kira digital products ko kuma digital downloads, wanda kina zaune a gidanki ba sai kin fita kin je kin siyo komai ba, da wayarki da kike amfani da ita ko da yaushe, da shi za ki iya kafa sana'arki kina zaune a gidanki. Babban misali da zan iya baku a nan shine karan kaina. Ni a zahiri bayan na yi aure ba ni da ra'ayin fita in je in yi aiki. Wannan ra'ayina ne, ba wai mai gidana bane ya hana ni. Wannan ra'ayina ne na zaman kaina. Ba ni da sha'awar wai kawai gari ya waye in sa in tashi in yi wanka in ta gaggawa in tafi aiki in je in dawo in zo in yi girki. Wannan rayuwar ba rayuwata bace, ba taɓa hango kaina irin wannan rayuwar ba. To me zan yi? Kuma zahiri ina so in yi sana'a, ko ba haka ba? Saboda zaman banza ba a zaman banza a Kano. Lokacin gaskiya ina Kano. So ina ta fafutuka tunanin me zan yi, me zan yi. Alhamdulillah dai na dan fara dai sai da su kayan skin care products. That was my first business. To along the line shi ma sai abubuwa suka fi ƙarfi na, wanda mai gidana ne ya dakatar da ni akan wannan skin care business, magana ta gaskiya kenan. So na zo na tsaya, na yi kusan 6 months bana komai, na rasa me zan yi. To menene zaka iya ka samu kuɗi da wayarka ba sai ka yi duk wannan wahalar ba, duk wa'annan abubuwan bana like ka gaji da su, menene zaka yi ka samu kuɗi? To sai na faɗa harkar digital marketing. Ma'ana na koyi digital marketing. Na yi karatu sosai akan shi, which ba wanda na karanta ba kenan. Shi ma online ne na yi wannan karatun digital marketing din, domin me? In wayar wa kaina, in san yadda zan yi amfani da internet wurin samun kuɗi, musamman a nan Najeriya. Wanda gaskiya akwai hanyoyi da dama. So guda ɗaya da nake so na yi mana magana a nan, wanda kowa ina so ta je ta yi assignment a kai, shine shi wannan side hustle ɗin, wanda duk abin da kike yi yanzu, ko me kike saidawa, za ki iya ƙara shi a cikin abubuwan da kike yi, wanda kuma ba zai ma yi interfering da abubuwan da kike yi ba. Na san wasu za su ce, a yanzu ma ba za ta fara magana akan digital product, za ta fara magana akan a ki course, ki kaza, ki kaza, saboda kowa ya sa abin da nake faɗa ga magana kenan. To albishirinku, ba shi zan yi magana akai ba. Shi ma digital products ne, amma kuma tunda muna magana side hustle, ai muna magana ne akan abin da zai zo miki da sauƙi, abin da ba zai interfering da current business ɗinki ba, abin da ba zai ci miki time sosai ba, amma kuma za ki samu kuɗi da shi. Idan kika tsaya ko kika yi setting ɗin shi, za ki dinga samun kuɗi, ma'ana abin da muke kira passive income. Kuɗi ne wanda zai dinga shigo miki ko da baki komai ba.
Amma sai fa kin setting komai, kin setting process ɗin tukunna kafin wannan kuɗin ya fara shigo miki. Kun ga yanzu misali, kamar yanzu da kike nan, duka muke nan, in kina da irin wannan tsarin, duk abin da kike ko bacci kike yi, zaki iya making sale, za a iya sayan a wannan abin da kike saidawa din. So abin da nake so na mana magana akan shine ebooks. Ebooks din ma ba wai ke ki je ki rubuta ebook din da kanki ba. Farko ma menene ebook? Ebook dai kun mun san dai littafi, book ko? Kuna fahimta, kuna ganewa? To shi littafi kamar da muka sani, normal littafi. To akwai ebook wanda ake karanta shi a waya kawai, wanda ake karanta shi a waya ko laptop ko wani device haka. So shi wannan ebook ɗin ba wai ke za ki je ki rubuta shi ba. Kun fahimta? Shi wannan ebook ɗin, abinda nake so ku je ku yi assignment a kai shine, yanzu kowace za ta iya ɗauko wayanta ta je ta googling PLR ebooks. Ma'anan PLR, private label right ebook. Abinda ake nufi da wannan PLR ebooks ɗin shine ba ke kika rubuta wannan ebook ɗin ba. Akwai wa'anda already sun riga sun rubuta wannan littafin, amma kuma kina da 100% right in ki sayar da shi, ki yi duk abin da zaki yi da shi, ki sayar da shi domin ki samu kuɗi. Kun ga ya riga ya rage miki aikin ki je ki rubuta, saboda rubuta littafin ma yana da wahala. Duk da dai yanzu muna da AI ko, kowa ya san ChatGPT ko, da sauran AI platforms za ka iya zuwa ka yi wannan rubuce-rubucen cikin sauƙi. Amma duk da haka, su PLR ebooks an riga an gama rubuta miki komai. Kawai abin da zaki yi, akwai websites wanda suke da wannan ebooks da zaki iya zuwa ki je ki downloading a kowane irin category kike so. Relationship ne, food ne, drinks ne, health ne, business ne, finance ne, kowane irin category kike so ki dinga yin ebooks ɗin nan, kina sai da ebooks ɗin nan, zaki same su a wannan. Kamar yadda na ce, kowa ta je ta yi googling PLR ebooks, za ku ga website ɗin kace-kace sun nuna muku. So wannan abu yadda zaki, bayan kin samu littafin da kike so ki saida, zaki yi downloading shi, ki je ki karanta shi tukunna, ki duba design din. Kawai dan kwaskwarima zaki masa, zaki iya canja title din, ki dan canja cover din. Idan akwai abin da bai miki a cikin littafin ba, zaki iya canja, saboda kina da wannan right din. Kina da wannan right ne da baki kika rubuta ba. So in kika yi wannan kwaskwarimar kawai, kika yi rebranding din shi, then you can sell it as your own. So the moment kawai kika yi selling din shi as your own, be it on kan social media platforms ɗinki ko kuma akan Amazon ko kuma wani marketplace daban, trust me, is a passive income for you. Is what is a passive income for you. Kin ga ba wani wahala kika yi ba. Within 24 hours zaki iya setting up wannan abun live and direct. Within 24 hours is a very, very powerful side hustle, wanda wannan a arha nake ba ku, sata ansa ne, wanda wannan idan kika zo consultation zan caje ki sosai kafin na koya miki, amma wannan direct arha a sauƙaƙe nake ba ku shi, wanda ko like wasu manyan clients ina ma ba ma su san wannan satar ansa ba. To amma da ke yau mun zo ne domin mu taimaka wa junanmu, to ni ma na ce to bari na zo da dawa guzurin da zan baku. Kowace ta je ta yi research akan PLR ebooks, saboda shi kafin ki yi abu sai kina da ilimin sa. Kada ki komai da ka, sai kina da me? Sai kina da ilimin shi. Take your time, ki je ki yi wannan research din. Google is your friend, YouTube is your friend. Ki je ki zauna ki searching a YouTube, ki kalla at least five videos, understand the concept, understand it. Trust me, you can do it yourself. And in kika samu issues ko ki san yadda zaki abu ba, I'm here for you. You can contact me on my Instagram @MabAcademy, and free of charge zan baki, zan gaya miki yadda zaki bi iznillahi ta'ala. So Ubangiji Allah ya mana albarka ga baki ɗaya, ya sa mana albarka a kasuwancin mu, kuma Allah Ubangiji ya ƙara yi wa Fatima albarka. Allah Ubangiji ya biya miki dukkanin bukatunki. Allah ya haɗa mu a gidan aljanna kamar yadda haɗa mu yau. Ma'assalam.
Sai mun cire son banza za mu ci gaba. Hausawa, ni Hausawa, ba wai Hausawa zagi Bahaushe ba. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Komai muke so mun fi son kyauta. Komai muke so mun fi son balash. Wani lokaci za a ce miki ga wani abu na 2,000 za ki biya da za ki iya samun abu kaza. Tunaninki shine ban yi cinikin 2,000n nan ba, dan me yasa zan kashe 2,000? Ko kin san da rigan neman riga ake neman riga? Wannan sallahu ne wacce ta san zai mata amfani ya yi mata. Saboda haka akwai abin da idan ma baki haƙilo a kan shi ba, ba kya samun shi. Dan Allah dan Annabi, waɗanda ya kamata su ɗan dinga yin courses. Idan kin ga zaki course, wallahi ni wani course da na je ba fa ƙasar waje ba, ba fa wani guri ba, baƙin fata ɗan uwana, ba kuma ɗan kudu ba, ɗan arewa, I am telling you this. Da na tambaye shi na ce ina son coaching, personal coaching, idan za a yi nawa ne? Za ku sha mamaki idan aka ce muku wanda yake arewa ko da ba Bahaushe ba ne yana fetching wannan kuɗin. Kun san nawa ne kuɗin da ya caje ni a wata ɗaya idan zan yi? Can someone guess? 7 million naira. I am telling you this. 7 million naira for personal coaching, public speaking, personal coaching for one month. Bari ku ji mana, ai ban kai inda zan baku labarin ba. Ba shekara 9 baya bane na je in yi course ɗin nan. Ba shekara 7 ba, ba shekara 8 ba. 2 months ago. Wataƙila wata in ta ganni za ta ce, "Ke kwa me kike nema? In dai magana ce, me ya rage miki?" Komai yana son gyaran fuska. Dukkan manya-manyan 'yan kasuwa ne a gurin nan. Hamshakan 'yan kasuwan da wani ba wai dan baka isa ba, in ba ciniki ba, ba za ka yi mu'amala da su ba. Da ƙasashen ƙetare suke kasuwanci. Komai da kuka gani a duniya sai an nemi shi gyaran fuska. Da ba a gyaran fuska, da lecturers ba su dinga tafiya professorship, me ma sunan ɗaya, emeritus, waye kaza kaza ba. Likitoci da ba su dinga tafiya consultancy ba. Da na ga miliyan 7, sai na ce, "Sir?" Ya ce, "Hmm?" Na ce, "Please, like if we are going to do it for one week or 2 weeks." Sai ya turo mun breakdown. I still have the breakdown. His personal coaching for 3 hours is 700,000. Ko ki ko karki. Kuma manya-manyan kamfanoni, manya-manyan ministries a ƙasar nan suke engaging ɗin shi yana hosting seminars da workshops. Ai sai ka bi diddigin ya ya fara ko? Sai ka bi diddigin ya ya kai kai. Shi ma da ba haka yake ba. Ran da na yi joining live session ɗin shi, ya ce sanda ya fara, in ba wuta fitilan kwai ko candle yake kunnawa. Sai ya ɗan saka wayar shi a gefe, sai ya tafi live Instagram. Duk packaging ne ina gaya muku. To ke dan me yasa in wani zai packaging ɗin daga fara, ke dan me yasa ba za ki yi ba? Kuma consistency ɗin nan dole ne. Ko 'yan gidanku su yi miki ciniki, ko danginki su yi miki ciniki, ko maƙota su yi miki, idan sun ga dama har duniya ta naɗe kar su yi miki ciniki. Idan Allah nan guda ɗaya kike bauta kuma da gaske kike abin da kike yi, ba ragwantaka, Allah nan zai kawo miki ƙofofi ta inda baki taɓa ganin su ba. And akwai lokacin da zai zo za a dinga yi miki ownership claim har ki rasa su waye dangin babanki ballantana na babanki. Amma in kun ga dama ku ci gaba da zama, kar ku yunkura. Mutane da yawa sun kawo abinci kyauta gurin nan, snacks kyauta, lemuna kyauta, duk wacce ta kawo abu ta kawo kyauta. Ba fa ko naira 5 da aka bata. Business strategy ne. Kuɗin su suka sa, wata ba ta da jarin, amma ta yi. Kuma da gaske akwai abin da in kin ɗanɗana a gurin nan, ko ba kya son mutum in person, za ki so wannan abin da yi. Kuma kina zaune wata rana sai kin je. So waɗannan masu cewa wai my business, my business, ba a siya, na yi wata ba a siya ba, na shekara ba a siya ba, ita siyarwa. FMK Clothing tana wannan gurin. Farida Musa Kalla, na yi imani da raina ba a rana ɗaya Allah ya kai ta inda ya kai ta ba. Idan kuka je pejin Lifestyle Nigeria, akwai wani short video da suka yi suka saka. Tun abin yana kamar za ka yi tallan a siyar mun, a siyar mun. Me Sahad yana nan a duniya bai mutu ba. A kan keke ya fara sana'a. Bari mu ma mu irin abin nan na dangi. Irin daddy, Uncle Kawu Aliko Dangote. To tsakani da Allah, ai sai kana yi kana irin dangi ko? Kullum yana magana yadda ya fara. Recently, Governor Lagos ya ce sanda ya je Lagos bai je da komai ba. Kar ki kalli wata ki ce wai dama gidanku da kuɗi. Ba ruwanki ko gidanku da kuɗi ko gidanku ba kuɗi. Dan Allah, dan Annabi, masu tasowa ku zage dantse.
Irin sanda muka yi da ke zan ambatowa. Yaddar da na yau ta sa na sha wuya.
2 to 3 years yanzu kenan da muka fara. Sannan bayan ga wanda muke yi a online, muna zuwa makarantu, secondary schools, Muna shiga ƙauyuka, muna dai abubuwa da yawa gaskiya, amma yawanci dai wanda mutane suka sani shine online. Kafin na fara cewa komai, gaskiya zan gode wa Fatima, saboda gaskiya Fatima mutuniyar kirki ce. Ita bata sani ba, a lokacin da na fara haɗuwa da ita a clinic ne. Ina ganin ta na ce, "A'a, wannan ai kamar Open Diaries," a raina. Muka gama abin da za mu yi, sai ce, "Kai, bari dai in mata magana." Sai ta ce ai ita ce. Muka gaisa, wallahi sai mun abu kamar irin ta san ni tun da can ɗin nan. Fatima tana ɗaya daga cikin mutanen da nake ganin kirkinsa a rayuwa. Tana da kirki, za ta maka abu ba wai don za ta samu wani abu in return ba. Lokacin da muka gama muka yi hoto da ita, Fatima ta yi posting hoto na a page ɗinta. Nake ji a ranar na samu over 1000 followers. Ban faɗa mata ba, amma na samu mutane saboda a lokacin I was just starting my page. Kuma ta min ne saboda Allah, ba tare tana tunanin wai ko za ta samu wani abu ba. Don haka gaskiya wannan abin na ji daɗinsa sosai sosai, shi yasa na ce gwara dai kuma na faɗa muku. Thank you very much. To a gurguje zan mana bayani akan feminine hygiene and vaginal infections. Gaskiya infection wani abu ne da yake damun mata sosai sosai. Kuma problem din da ake samu, mata ma ba su san menene ma infection din ba. Dan abin da ke damun mace, sai mace ta ce ai infection ne, ko kuma wance ta ce mata a'a, ai infection ne kaza. Matan ba su ma san menene infection ba. Ki ga yau matsala, gobe matsala, jibi wannan mace ta zo ta baka matsala, wannan ta ce ai ga abin da ke damunta amma an ce mata infection ne. Wata kwata kwata bata ma san abin da yake normally ma na jikinta ba, ballantana har ta gane idan wani problem ya faru. To gaskiya wayannan irin bayanan da muke yi, saboda da sensitive abubuwa, ba mu cika yin su publicly ba. Yawanci mun fi yin su ne a group wanda yake mata ne kadai. Amma briefly zan dan yi mana summarizing yadda za ku gane. Shi a cikin vagina ta mace akwai wani normal flora, wato normal stability da Allah ya halicci wurin. To idan kika yi disrupting din wannan wurin, to za ki dinga yawan samun wannan recurrence na wannan candidiasis din. Shi kuma me yake sa, wani abubuwa mata suke yi da yake janyo musu wannan problem din? Number one shine douching, wato yawan wanko cikin vagina da mata ke yi. Suna ɗauka yin hakan wai wannan shine hygiene. A feminine hygiene daban. Wannan wanko cikin vagina ɗin da kuke yi shine main risk factor da yake sa mata suke samun wannan candidiasis. Na faɗa muku akwai infection kala kala, amma time ba zai ba mu damar wannan ba. Akwai problem da muke samu, wasu matan sai su ce, "Ok, to in an ce an wanke, to da me zan wanke?" Abin da ake so ka wanke shine ka samu sabulu mara ƙarfi, mara ƙanshi. Akwai su da yawa. Sannan yanzu zamani ya zo, akwai fem wash da aka yi su kala kala.
Wataƙila tana gurin nan da tsohon cikinta, ko a gidanmu take aure, ta cancanci a kula ta. Lafiya lafiya suka fito daga shago. In Allah ya yarda, tana hangawa ta gani da ta ƙara haka. Aka yi wa gogon haka, aka tallafo shi, shi kuma i haka isan naɗo kayansa. Suka narke da dariya. Da na kalle su sai na yi dariya, sai na wuce. Wataƙila idan wata ta gani, Allah, wata sai ta yi faɗa da mijinta akan wannan. Maza da yawa suna gwada muku soyayya, ba sai sun yi wannan public abin ba. Kuma mata da yawa suna taɓa zuciyar mata. Ni idan ta ga mai nawa yake min, ina jin in ta yaji sai ta shekara har ta haihu ta yayi, ba ta koma gidanta ba. Kun ji me DJ ya faɗa ko? Duk wacce ta ce miki wahala ake sha a gidan aure, ƙarya take. Idan wahala ake sha, don me ta zauna? Ta fito. Duk wacce ta ce miki aure ba shi da daɗi, in ji ni Surayya, na ce ƙarya take. Kowace ce. Idan da gaske aure ana shan wahala ba shi da daɗi, ta dawo gidan uwani da uba da ɗakin ta yana. Saboda haka abin da Maryam ta faɗa, duk me za ku yi, ku yi don Allah. In kin ga dama ki aure mai mata ɗaya, in kin ga dama ki aure mai biyu.
In kin ga dama ki auri mai uku, ki tafi cikon ta huɗu, kowa ya iya allonsa ya wanke. Malama tana wannan guri, kuma na san za ta ƙara mana haske a wannan. Kafin mu ci gaba, akwai wasu mutane guda biyu a tare da mu. Guda ɗaya sananniya ce da kullum ni magana ta a kanta. Allah ya sa hidimar da kike wa ɗan adam ta zama miki sadakatar jariyar shiga aljanna. Ba wata bace, Hajiya Fauziya D. Suleiman, uwar marayu. Ranki ya daɗe, wannan alfarmar ni za ki yi wa. Muna so ki taso ki dawo daga saman gurin nan. Masu jin Fauziya. Sannan akwai jarumar uwa. Yarinya ce don na girme ta, amma jarumta ce da ita a zuci, kuma jarumta ce da ita a fili. Idan kuka santa lokacin da dama za ta yi kusanta, ko idan kuka je social media, za ku san ita ɗin jaruma ce da ya cancanci a yi jarumta irin tata. Ba wata bace illa Fatima Zara Ahmad, Zara Unscripted. Akwai waɗanda suka santa a wannan gurin? A'a, don Allah ba da ku nake ba. Daga cikin na taronmu, akwai waɗanda suka san page ɗin Zara Unscripted? Idan ba ku santa ba, a minti ɗaya, tana da 'ya'ya guda biyu. Dukkansu kuma alhamdulillah Allah ya sa yara ne da suke da buƙatar kulawa ta musamman. Ita fa kaɗai yarinyar mace. Sannan idan kuka ga yaran nan, kar ku kira wai zancen dan a cikin wadata suke ko wani abu. Ɗan da yake a cikin gidan wunyin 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 wow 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 ba zai gaya waɗannan yaran kula da gata ba. Allah ya ba ta lada. Hakan da tana da su ya sa duk inda physically challenge yara suke, a zuciyarta suke, ji take kamar nata ne. Kwanan nan akwai wani yaro da ta tura aka je har Niger aka samo shi, uwar da ta haife shi ce a cikinta, ba ɗan kishiya ba, ba ɗan riƙo ba, saboda yana da buƙata ta musamman, daga duka har sai da ta karya shi ƙas.
If I could turn back the time, our life was so amazing. We started as a friends. True love has taken over. I call myself achiever. I never knew.
Sunana Fatima Fuad Hashim, kuma dalilin shirya wannan taro shi ne don a haɗa kawunan gaba ɗaya 'yan kasuwa, manya da ƙanana, kuma mu amfani juna gaba ɗaya. A yi connecting, wato a yi a san juna shi kenan. Abin da nake so shi ne a faɗakar, a ba wa mata ƙarfin gwiwa, kuma su san mahimmancin dogaro da kai, su san mahimmancin dogaro da kai wajen inganta sana'arsu, saboda wasu za ka ga ba su da jarin, suna da jarin ba su da ilimin sana'a, wasu kuma suna da ilimin sana'a ba su da jari. So majority of irin waɗannan mutane za a taimake su. Wannan empowerment ne da muke yi, dama mun yi shi a baya na mata 50 zuwa 100, inda ake zuwa a samu wanda suka kware, experts akan sana'o'i kamar guda biyar ko shida, wanda ya danganci koyar da takalmi, sana'ar turaren wuta da humra da photography da yadda ake koyan ɗinki da computer skill da dai sauransu da kuma catering. To sai mata sai su ɗauki sana'a ɗaya da suke so, sai a koya musu. Training ne ake yi na sati 2. Open Diaries an buɗe shi ne don a taimaka wa al'umma daga ba da shawari na zamantakewar aure, na sana'o'i, sannan kuma da wanda suke buƙatar tallafi kamar marasa lafiya da sauran abubuwan gina al'umma.
Me ya ja hankalinki wajen buɗe wannan?
To, abubuwa da yawa sun ja hankali na, saboda muna yin blog ɗin nan kamar sharing stories muke yi, sai kuma ya dawo ya zama wasu na kawo kokensu, kuma muna da mabiya da dubanni da suke bin mu wanda suke ba da contribution. Sai muka ga ya dace tunda mutane za su suna so su taimaka, sai aka buɗe foundation saboda kowa ya samu. Fata na Allah ya mai da su gida lafiya, kuma na samu ɗumbin support from mutane daban-daban. Wasu sun zo daga Gombe, wasu daga Yola, wasu daga Abuja, wasu mara mun baya, sun yi supporting ɗina, wasu da jikinsu da gudunmawa da komai.
Fata na Allah ya mai da su gida lafiya.
Yau akwai batun mata da aka ɗan koya wa sana'a ko kuma aka ɗora su a layin koyon sana'a. Wani jan hankali zaki a gare su waɗanda suka koyi sana'a da kuma matan da suke gida waɗanda ba sa yin sana'a suna zaman kashe zani? Wani jan hankali zaki gare su?
Shine ya kamata yanzu su fito. Yanzu technology ya kawo mu, abubuwa sun yi sauƙi ba kamar da ba. So ni yanzu a tunanina, mata ya kamata su wayar da kansu, su fito su nemi sana'a da za su dinga yi don su dogara da kansu.
Yau wato da farko, kamar lokacin da duk masu bibiyar shafin ki sun san da cewar jama'ar da suke bibiyar ki su suka yi ta kira a yi wannan taro. Ya kika je da kika gingimo taron kuma ƙarshen tarar ya zo ya
Alhamdulillah, kuma an yi lafiya, an gama lafiya. Ba abin da zan ce, su suka bani ƙwarin gwiwa. Suka bani ƙwarin gwiwa kamar yadda na gaya maka, da jikinsu da gudunmawoyinsu.
Kina ganin za ki iya ƙara irin wannan taron nan gaba?
Sosai, wannan ya ƙara min ƙarfin gwiwa. Insha Allah muna fata mu yi irin wannan duk shekara, inda za a dinga haɗa manyan 'yan kasuwa da ƙanana, manya ƙanana su koya daga wurin manya.
To amma akwai cikin mabiyanki da suke kira cewar nan gaba in za a yi taron a zaɓo ta jihar ko wani garin daban. Kina ga akwai tunanin yiwuwar haka?
Eh, ni a nan nake gaskiya, saboda haka ina tunani zan yi, amma in na samu na yi misali ko a Abuja ko a Kaduna, in Allah ya kai ni nan gurin zan yi a nan ma. Insha Allah.
Wani fata zaki wa masoya da suka halarci wannan taron?
Allah ya saka musu da alheri da gudunmawa da shawarwari, kuma Allah ya mai da su gida lafiya.
Thank you.
Ki gane tuntuni.